Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa a Najeriya za a soma duban watan sallah a ranar Talata. Sannan za ku ji cewa akalla mutane 30 ne suka rasa rayukansu sanadiyar kifewar kwale-kwale a jihar Neja. Sannan za ku ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dakatar da shugabar hukumar NPA Hajiya Hadiza Bala Usman. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa lauyoyin da ke kare Fasilian Kabuga na neman a janye tuhumar da ake masa. A ɓangaren labarin wasanni kuwa za ku ji cewa ƙungiyar Real Madrid ta ɓarar da damar hawa teburin gasar La Liga. To kanin labaran namu kenan, domin samun su daki-daki sunana Rabiu Abdullahi. Mai alfarma sarkin musulmi kuma shugaban majalisar kori ta harkokin addinin musulunci a Najeriya Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya yi kiran da a soma duban jinjirin watan Shawwal daga ranar Talata a duk faɗin ƙasar nan. Wata sanarwa da mataimakin sakataren majalisar koli ta harkokin addinin musulunci Farfesa Salisu Shehu ya fitar ta ce ranar Talata wato 11 ga watan Mayun shekara ta 2021 ita ce ta dace da rana ta 29 ga watan Ramadan shekarar Hijira wato 1442, haka kuma ita ce ranar farko ta duban jinjirin watan sallah na Shawwal. Ganin sabon watan na Shawwal ne zai kawo ƙarshen azumin watan Ramadana da al'ummar musulmi suke kwashe tsawon wata ɗaya suna yi a kowace shekara da kuma gudanar da bikin sallar Idil Fitr kamar yadda yake kunshe a dokokin addinin musulunci. Idan kuma ba a sami ganin watan a ranar Talata ba, hakan na nufin watan Ramadan zai yi farilla, wato za a yi azumi 30 kana a yi sallar Idi a ranar Alhamis wanda za ta kasance ɗaya ga watan Shawwal. To sai dai sanarwar har wa yau ta buƙaci al'ummar musulmai da su soma duban watan a ranar Talata wato 29 ga watan Ramadan, haka kuma a gaggauta kai tabbataccen kuma sahihin rahoton ganin watan ga uban ƙasa ko hakimi mafi kusa domin isarwa da kwamitin duban wata na Majalisar Sarkin Musulmi. Sanarwar har wa yau ta ci gaba da cewa mai alfarma sarkin musulmi ya yi kira ga ɗaukacin jama'a da su ci gaba da yin addu'o'in samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a Najeriya. Masu linƙaya sun tsamo gawarwakin mutane kimanin 30 da suka rasa rayukansu sakamakon kifewar da kwale-kwalensu ya yi cikin kogi a jihar Neja da ke Najeriya. Waɗanda suka shaida faruwar lamarin sun ce jirgin ruwan ya kife ne da misalin ƙarfe 6 na yammacin ranar Asabar ɗauke da kimanin mutane 100 a yayin da suke kan hanyar komawa gidajensu daga cin kasuwar Zumba da ke ƙaramar hukumar Shiroro a daidai lokacin da mamakon ruwan sama ke sauka. Bayanai har wa yau sun yi nuni da cewa dukkanin fasinjojin da hatsarin ya rutsa da su sun fito ne daga garuruwa kimanin 7 da ke ƙaramar hukumar Munya, inda 'yan bindiga suka matsa da kaiwa hare-hare. Shugaban hukumar ba da agajin gaggawa ta SEMA a jihar Inga Ahmed ya tabbatar da aukuwar lamarin, inda ya yi ƙarin bayanin cewar mutane 28 ne suka mutu, an ceto 65 yayin da ake neman wasu guda 7. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buƙaci 'yan Najeriya da su yi kaffa-kaffa a bukukuwan sallar Idi na bana kasancewar har yanzu ana cikin annobar cutar COVID-19. Akan haka ne ma shugaban ƙasar zai gudanar da sallar Idi tare da iyalansa da manyan jami'an gwamnatinsa a cikin fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, tare da bin dukkan sharuɗa da dokokin yaƙi da cutar ta corona. Bayan wannan kuma har wa yau an soke kai gaisuwar sallah da bisa al'ada shugabannin addinai da ma na al'umma da ma na siyasa suke kaiwa shugaban ƙasar ziyara.
Rundunar Sojin Najeriya ta sanar da cafke wasu mutane 13 da ake zargi 'yan ƙungiyar Boko Haram ne a wani samame da ta kai unguwar Hotoro da ke jihar Kano. Wata sanarwa da rundunar ta fitar da yammacin ranar Lahadi a shafinta na Twitter ta ce an kama mutanen ne a wani gida da ke yankin filin Lazio a unguwar. Haka kuma rundunar sojin ta Najeriya ta nemi mazauna da su ci gaba da sanya ido kan duk wata baƙuwar fuska ko motsin da ba su gamsu da shi ba. Kazalika, rundunar sojin ta nemi mazauna unguwar Hotoro da kewaye a kan su ci gaba da al'amuransu ba tare da wata fargaba ba. Rundunar ta ce za ta ci gaba da faɗaɗa bincike don ganin ta zaƙulo miyagun mutane masu fakewa cikin jama'a da manufar cutar da su. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar da umarnin dakatar da shugabar hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa wato NPA a taƙaice, Hajiya Hadiza Bala Usman daga muƙaminta domin a gudanar da bincike game da wasu kurakurai da ake zarginta da aikatawa. An kuma umarci wani jami'i Muhammad Koko ya riƙe muƙaminta yayin da ake gudanar da binciken wanda wani kwamiti da aka naɗa ƙarƙashin jagorancin darakta mai kula da sufurin jiragen ruwa a ma'aikatar sufuri ta ƙasar zai gudanar. Gwamnatin ta ce ministan ma'aikatar sufuri ne ya nemi shugaba Buhari ya bashi izinin kafa kwamitin bincike don ya duba yadda ake gudanar da ayyuka a fannin jiragen ruwa na Najeriya wanda Hadiza Bala Usman ke shugabanta. Ya kuma ce yayin da ake wannan bincike ya kamata a dakatar da ayyukanta har zuwa lokacin da za a kammala shi. A tattaunawarsa da tashar BBC Hausa, kakakin fadar shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya ce an dakatar da Hadiza Bala Usman ne saboda ma'aikata tana zargin cewa akwai umarnin da aka bayar da dama waɗanda ba a aiwatar da su ba. Sai dai ya ƙara da cewa idan Allah ya sa ta wanke kanta bayan an kammala bincike, shugaban ƙasar zai ba ta izinin komawa bakin aikinta, ko da yake ya ce ba a san lokacin da za a kammala binciken ba. Akalla mutane 11 ne suka rasa rayukansu yayin da wasu uku suka jikkata sakamakon wani sabon hari da 'yan fashin daji suka kai ƙauyen Tsaskiya da ke ƙaramar hukumar Safanan jihar Katsina a ranar Asabar. Rahotanni sun bayyana cewa yanzu haka mutane ukun da suka jikkata na kwance a babban asibitin Dutsen Ma inda suke samun kulawa. Jaridar Aminiya ta ruwaito cewa 'yan bindigar sun mamaye garin ne da misalin ƙarfe 9:30, kuma ana kyautata zaton ɗaukar fansar wani mai yi musu leƙen asiri da aka kashe ne ta sanya suka kawo harin. An rawaito cewa kwanaki 4 kafin aukuwar lamarin, mazauna ƙauyen Haƙon Kartakawa sun samu nasarar zaƙulo wani mai yi wa 'yan bindiga leƙen asiri daga cikinsu kuma suka ɗauki hukunci a hannunsu. Wata majiya ta shaida wa jaridar ta Aminiya cewa maharan da suka zo haye a kan babura nan take suka fara harbi kan mai uwa da wabi, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane 11. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina SB Gambo Isa, wanda ya inganta rahoton yayin zantawarsa da manema labarai a birnin Dikko, ya ce mutum uku kacal aka kashe saɓanin 11 da mazauna ƙauyen ke ikirari. To sai kuma labarin ƙetare. Lauyoyin da ke kare Felicien Kabuga da ake zargi da ɗaukar nauyin kisan kiyashi a Rwanda a shekara ta 1994 sun buƙaci da a janye tuhumar da ake masa bisa dalilin rashin lafiya. An yi nasarar cafke shi ne dai ɗan kimanin shekaru 80 a ƙasar Faransa, kuma yanzu haka yana jiran shari'a a kotun hukunta miyagun laifuka da ke Hague. A yanzu lauyoyin sun ce ci gaba da yi masa shari'a a halin da yake ciki tauye masa haƙƙi ne a matsayinsa na ɗan adam. Ana zargin Felicien Kabuga da kafa ƙungiyar Interahamwe daga ƙabilar Hutu da kuma amfani da gidan rediyon sa wurin tunzura su aikata kisan kiyashi kan 'yan ƙabilar Tutsi. To sai kuma labarin wasanni. Ƙungiyar Real Madrid ta sha da ƙyar a hannun Sevilla a wasan mako na 35 da suka fafata na gasar La Liga a filin wasa na Alfredo Di Stefano a ranar Lahadi bayan da suka tashi ci 2-2. Mintuna 22 da fara wasa ne Sevilla ta ci ƙwallo ta hannun Fernando Reges, kuma haka suka kammala mintuna 45 da wannan sakamako. Bayan da suka yi hutun rabin lokaci suka koma zagaye na biyu ne Ƙungiyar Real Madrid ta farke ta hannun Marco Asensio. Daga baya ne Sevilla ta ƙara na biyu ta hannun Ivan Rakitic a bugun daga kai sai mai tsaron raga. Dab da za a tashi daga karawar, Real Madrid ta farke na biyu ta hannun Diego Carlos wanda ya ci gida. Da wannan sakamakon Real ta koma mataki na biyu a kan teburi da maki 75, iri ɗaya da na Barcelona ta uku a teburin. A ranar Asabar ne dai ƙungiyar Barcelona da Atletico Madrid suka tashi babu ci a filin wasa na Camp Nou. Hakan ya sa ƙungiyar Atletico ta ci gaba da zama ta ɗaya a kan teburi da maki 77. Ita kuwa ƙungiyar Sevilla tana ta huɗu a teburin da tazarar maki 4 tsakaninta da Real Madrid da kuma Barcelona. Kawo yanzu saura wasanni uku uku a karkare gasar ta La Liga ta ƙasar Spaniya ta bana. To da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa wanda ya tace labaran namu a yau. Ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.